Jama'a, assalamu alaikum.
أبى القلب إلا أن يكون متيما.
Mura, mura, mura.
حليف غرام بالنبي مهيما. أبيت بليل التم سهرانا منشدا بذكر الذي قد طاب بدءا ومختما.
Na'am.
أساجل فيه العرق ليلي وجيرتي، نيام وجفني كالمذانب معرما.
Na'am.
أنظم در اللفظ في ذكر وصفه، فأحسن بوصف البدر درا منظما. محمد مفتاح الفتوحات سيدي، وخاتم سلك الرسل ختما مقدما. به نال كل الأنبياء منالهم، به زينة الأكوان وقر وعظما. رسول من المولى وآدم لم يكن، ويبقى رسولا دائما ومعظما. فنشأته كنزية الحق وحده، لذاك أتانا قاسما ومقسما. فآي جميع الرسل آي محمد، فمنه إليه الفيض دارا وعمما. مواهب رب العرش طه محمد.
Na'am.
ورحمته هو الرحيم فأكرما. بشير نذير.
Jama'a, yau muna maulidi, kowa zo kan layi share muna wannan program. Kowa zo kan layi. Malam Ahmad, yau ranar aihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi nan mura ya kama ni sosai. Wallahi cold ya kama ni sosai. Jama'a, kai da kake kan layi duka ka share mana wannan program. Yau muna maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau ne 12 ga wata na Rabiul Awwal. Yau ne 12 ga wata na Rabiul Awwal na aihuwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وألسنهم أحيا فزكى.
Jama'a, kowa ke kan layi share mana wannan program. Malam Nura, ina gaisuwa.
والله لا تلفي لأحمد ثانيا، فأحمد فرد جوهر لن يقسما.
Jama'a, kowa ke kan layi ƙoƙarin share mana wannan program. Yau muna aihuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
مع الآل والصحب
الكرام ذوي النوى. Na'am, Hajiya Halima Kila.
فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي
فداجو
غيره الدهر معدما.
Yau 12 ga wata na aihuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa jama'a muna roka kai da kake kan layi duka ka share mana wannan program. Yau muke maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فمن رام دركي في اشتياق نبينا فقد رام أمرا مستحيلا محرما. كمن رام عود الأمس في اليوم أو بغى إلى البدر أو شمس.
Jama'a, kai da kake kan layi duka ka share mana wannan program.
كمن رام درك الوصف أيضا قد أكثروا، ولكنهم قد غادروا متردما. فآثرت حب المصطفى
دون غيره ولو أم كلثوم ولو كان مريما.
فوالله ما في القلب.
Jama'a, muna kiran malam kenan, yau mun yi late, yau mun yi late sosai. Yau za mu yi maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, yau maulidi ne, yau maulidi ne.
فسالا.
Yau 12 ga wata na Rabiul Awwal na aihuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau ya kama daidai. Yau ya kama daidai na aihuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ga malam, alhamdulillah mun samu malam. Gaskiya ko na ga shirin malam ma kawai na gwada malam yayi murna yau. Ni ma bari samu wani mayafi in sa malam. Yau muna aihuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وهدم أحزابا برمية كفه، فيا عجبا من رميه حين هدما.
Ko da malam, ko da sa mayafi.
من بنور خوارق وبالسيف.
Na malam, ko da sa mayafin ma. Yau muna murna. Yau ne ranar aihuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, yau muna murna, yau muna murna, yau muna murna, yau za mu shiga maulidi. Bari malam, bari sa mayafi na. Eh, bari sa mayafi na. Ni ma murnan da muke yi kenan. Eh.
Yayi da kyau, Sarki Zaki.
Na'am, na'am, Shehu, haka yayi ko?
Sarki Zaki, wannan fitan naka yayi.
Alhamdulillah, tunda Shehu nawa yayi shi kenan. Yau jama'a, kowa ya mana sharing. Yau muna aihuwa, yau muna aihuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yau muna maulidi. Eh, Haji Ali Bakila.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh. To, yau jama'a, kai da baka share ba, kai ƙoƙari ka share mana wannan program da za mu yi da malam, da muke yi da malam Shehu na Shek Malam Nasir Shek Ado Musa. Eh, Tafawa Balewa. To jama'a, zance da aka ɗauko yau, insha Allahu, yau wata 12 a cikin wata na Rabiul Awwal. Yau aka haife mana annabinmu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yau za mu yi aihuwa. Eh, yau za a yi aihuwa na annabi sallallahu alaihi wasallam, yau maulidi, yau ya kama rana Rabiul Awwal, yau na wata 12. Da muka saka posting, mun samu mutane da yawa da ake cewa kamar a'a, wai me yasa za a ce haka? Saboda ai annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai mun ce 12 ga wata aka haife shi, wai kuma 12 ga wata annabi ya rasu. Yasa mun zo mu yi makoki ne, wai ko dai mun zo mu yi aihuwa ne? Domin wani ya kira ni yake gaya mini haka direct, na ce a'a, na ce masa wannan dai ya rage gare shi. Eh, mu dai mun san Allah ce muna innamal a'malu binniyat. Wala Allah zai iya yiwu abin da yake gaya mini gaskiya ne, ban sani ba. Zai iya yiwu abin da yake gaya mini 12 ga wata na Rabiu Awwal annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, ya rasu. Amma mu abin da mu muke niyya ne, muke nufi ne, za mu yi murna na aihuwa na annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda mun samu hadisi da ke gwadawa Abi Lahab ko wai Abi Lahab rafa ne annabi sallallahu alaihi wasallam yana samun kowane, kowa ya san ga sura gaba ɗaya sukutun da ya sauko ga shi kan shi da matan shi, da wannan yake nunawa kamar a'a, ɗan wuta ne. To amma wai kuma in ka mutu, in kai ɗan wuta ne, wai tun cikin kabarinka zaka fara shan azaba har kiyoma. To amma akwai hadisi da ya fito yake ake gwada mana cewa kamar a'a, yana samun sa'ida, yana samun jin daɗi kowane ranar Litini saboda murna kawai da yayi na aihuwa na annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yau jama'a a zo a ji yawanci abin da yawanci jama'a wasu malluma ke sa tusa ma wasu a kai, a wurin maulidin nan ai shirku ake yi, wurin maulidin nan ai tsiya ake yi, wurin maulidin nan ai shegantaka ake yi, wurin maulidin nan ai kaza ake yi, ai kaza ai kaza ake yi. To yau ku zo ku ji abin da muke yi wurin maulidi in an gamu filin maulidi. A zo a ji abin da ake yi. Malam Gayi, na ganka sanda zuwa. Shi yasa jama'a za mu ba mu fara da wuri ba, ba dan so maganganu na yayi yawa ba. Yau mun fara late. Malam, kun san malam in ya kai wanga wata ba su samun kansu. Suna yawo garuka garuka, kauye kauye, birni birni, ana zuwa ana isar da maulidi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu kuma mun zo da sunan saboda a'a, yawancin jama'a da aka sa musu tsoro suna inda ake maulidi ma ba su ma su bigun, saboda an ce musu a shirku ne, haramun ne, wanda ke wurin ma kai kanka ma Za ka samu zunubi. To yanzu kar ku zo ku duba, kar ku zo ku duba abin da ake yi wurin maulidin nan, wala Allah 'yan hakikan da 'yan tsiya da 'yan tsiya da wata tsiya da wata findi da wata gandi wayanda ke wurin. Amma abin da ake yi cikin wannan filin maulidin nan, kamar jiya na faɗi, za ka yi ka samu wurin banza, wurin banza inda ake party, ake shegantaka, ake siya, amma wallahi in kai waiwaya bayan ka, za ka ga wani na nafilan shi bakin ƙofar shi, amma kusa da su ne. Wani kuma yana tasbihin shi bakin ƙofar kusa da su ne. Shi yasa ba za ka yi musu su duka jajin gaba ɗaya ba. Shi yasa haka kuma za ka samu wurin maulidi, abin da ake wurin maulidi da zama abin amfani shi za ka yi mana jajin, amma ba abin da wani kawai ya fito da gajiyan shi, gajiyayye kawai ya fito da gajiyan shi gida ya zo wurin kawai ya zo yana ya tsiyan shi kawai, kana gani yana wani abu na shafi da maulidi ba. Ba ta wannan muke nufi ba.
Gaskiya ne.
Abin da ake yi wurin maulidin nan shi za mu ji yau. Shi yasa jama'a ku bari in takaita magana na, mu bar wa Shehu fage, Shehu ya mana karatu. To Shehu mu kenan, Sheikh Malam Nasir Sheikh Ado Musa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Shehu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ka dai, Sarki Zaki.
Barka ka dai Shehu, barka ka dai Shehu.
Yau muna ciki sosai.
Na'am.
Musamman na ga wato Sarki Zaki kayi fita ne Larabawa.
Yau muna kwaikwayon
Wannan fita, lallai wannan fita yayi sosai sosai.
Masha Allah.
Yayi sosai sosai. Dama malamai suna cewa wulidal huda fal kainatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa haya'u. Wai an haifi shari'a shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To tun da an haifi alhuda gaba ɗaya shari'a, wa famu zaman, wulidal fal kainatu diya'u, duk halittan Allah suna cikin farin ciki saboda an haifi shari'a.
Na'am.
Wa famu zamani, ita kanta ba ma halitta ba, zamanin da Annabi ya zo, to tabassumun wa haya'u, murmushi take tana cikin kunya saboda wani irin falala da Allah ya daura mata na samun shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To lallai dole mu yi farin ciki, mu ƙara farin ciki, mu buɗe baki sosai sosai. Yau ba bakin ciki, ko me mutum ya mana yau mun yafe masa. Ko tambaya ne yau za a gani, ko me za a yi mun yafe, domin an haifa mana wanda dan shi muke alfahari muke takama.
Na'am.
Fa wallazi tamma ma'anahu wa suratuhu, summa istafahu habiban bari'un nasabi, munazzahun an sharikin fi mahasinihi, wa jawharul husni fihi ghairu munqasimi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yau karatu ne za a yi na farin ciki.
Na'am.
Karatu ne za a yi akan wanda ya zo da farin ciki.
Na'am.
Kamar yadda Allah ya gaya mana, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da dukkanin halitta suna cikin wani irin duhu, suna gab da su afka cikin wutan jahannama. Manzon Allah shi ya zo ya sa manjagara na rahmaniyar Allah ya tsamo kowa. Duk wanda ya ka gansa a hanyar Allah ya samu wannan falalan ne da wannan alfarman saboda Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Afuwan, ban fara da sallama ba zuwa ga lokacin jama'a saboda tsaban shauki zuwa ga mu faɗi manzo Allah sallama. Da farko ina miƙa gaisuwa musamman ga shi shugaban shiri, jagoran shiri, Sarki Zaki, da dukkanin membobi da muke tare a wannan shafi, da wanda kuma sako ya kai musu, sannan kuma da kowa da kowa wanda za su zo su biyo mu daga baya, masoya da makiya, kai har da wanda ma ba masoya ba. Ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Shehu.
Na'am, da fari yau rana ne na Laraba a cikin watan Rabiul Awwal.
Na'am.
Kamar yadda mun san kirge, a yau ina ji shi ne 12 ko 11, kamar yadda yake a sabanin kirge. To yau rana ne da Allah bai buɗe wani rana a cikin halittar ɗan adam fiye da wannan ranan ba.
Na'am.
Rana ne da duk abin da wani zai alfahari da shi, to zai yi alfahari ne da wannan rana.
Na'am.
Bayi da wani abin da ya cancanta ya alfahari da shi fiye da wannan ranar.
Na'am.
Shi ne abin da wato Maulana Shehu Ibrahim yake cewa, abadan tafuhu bi madhikal afwahu, ya khaira man yantabuhu al-awwahu, ya Mustafa al-akwani qabla kiyaniha fardan laqad fujibat lahu al-ashbahu. Rana ne da halittan kanta ta rasa samun wani, wato wani lokaci ko wani zamani da ya isa yi daidai da wannan zamanin, sai da wannan zamanin ya haɗu da mai zamanin ne, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kamar yadda yan uwa suke zato, yau karatu ne muka so mu yi zallan zunzurutun madarar tarihi Musamman tarihin da ake yin su a filin maulidi, wasu suke ganin kamar wato tarihi ne, kamar labarai ne. Mun sani an saba karanta mana littafin Kamal al-Farah wa Surur, wanda babban malamin nan, malamin Maulana Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, wanda Sheikh Ahmad Sukairat Al-Ayyashi ya rubuta domin tarihin wiladar, haihuwar sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da kansa ya rubuta littafi mai suna Al-Faid al-Ahmadi fil Maulid al-Muhammadi, wato littafi ne mai suna Al-Maulid Faidul Ahmadi, kwaranyan sirri na Annabi Muhammadu cikin haihuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wa'annan littattafai, abin da yasa littattafai ne wa'inda an zubo tarihi ne zalla, wanda wannan tarihin gaba ɗaya abin da yake ishara, yana ishara ne kawai da girman Annabi Muhammadu. Da ka ga malamai suna yawan karantawa, ba a ce maka na littafi kaza, ba a ce maka ga wani ya rawaito, ba a ce maka kaza. Kawai za a barka ne da iya bayanin, in imanin ka ya kai ka yarda, in bai kai ka yarda. A filin maulidi haka ake yi. To sai wasu suna da buƙatar bayani. Bayanin nan, Annabi Adam ya zo, Annabi Shisu ya zo, Annabi Isa ya zo, Annabi Musa ya zo, Annabi Harun ya zo, Annabi Ibrahim ya zo, kuma mahaifiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, sai da tuna Amina, domin ranan Allah yana maulidi yau kenan. Allah yana maulidi. To maulidin Allah, Allah ya tada dukkanin annabawa, kowane annabi ya zo ya gaida mai gidansa, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan abubuwan da suka faru, zaka ji cewa shi annabi ingozo masa ba wai an samu wata lesin ne ko mene ake cewa, ba an samu wata nurse ba ne ba, ba kuma an samu wata tsohuwa bace ba, a'a, ingozo man manzon Allah, ke da aka ɗauko uwar kowa, Ummul bashari, sayyidatuna Hawwa alaiha salam.
Na'am.
Sannan aka sake ɗauko wato Ummul fadli, matan sayyidina Ibrahim, Hajara, aka ɗauko sayyidatuna Asiya, aka sake ɗauko sayyidatuna Maryam Ummul ruh, aka kawo su aka ce ku zo ku bi karamci, ku zo wajen wanda tafi kowa daraja, shi ne sayyidatuna Amina alaiha salam, wanda in ana hira ma cire ta ake yi, wato ita uwa ce ba a sata cikin lissafi wajen girge. To wa'innan labarai da wa'innan kissosi da kuma shin yaushe aka haifi Annabi Muhammadu, wani rana ne aka haifi manzon Allah, sannan yaya aka yi haihuwar, shin yanda ni aka haife ni karabiti, kai ma aka haife ka karabiti, aka watsa jini kaman kwata, shin yanda aka haife ka uwarka tana wahala, tana shin wahala, haka aka haihuwar manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
To nan ne zaka gane cewa masu cewa Annabi Muhammadu kamar su ne ba su san Annabi Muhammadu ba. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi yadiku jami'ul kauni an hamli sirrihi ko an hamli kaunihi. Saka a nan muke so mu zuba wannan bayani, in lokaci ya ba mu dama, da izinin Allah za mu yi ƙoƙari wajen tattaro abin da ya inganta a cikin littattafai, sannan mu bayyana shi, abin da yake na ruwayoyi mu tabbatar da shi, abubuwan da ma na tarihi na dama tarihi ya kunni ya girbi kaka, wanda wasu ba su buƙatar ruwaya, duk za mu kawo su da izinin Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Da farko sarki zaki da so ne shimfiɗa kaɗan. Shimfiɗan nan ko da ba a buƙatar shi a wannan waje shine magana akan maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Domin a zaton mu yau duk wanda yake sauraron mu to na cike Annabi Muhammadu, duk wanda yake sauraron mu lallai musulmi ne mai murna da samun manzon Allah. Amma duk wanda kaga yana bakin ciki da samun Annabi Muhammadu, to wannan ba musulmi ba ne ba ma ni a gona, ba musulmi ba ne a wajen Alqur'ani, bayi da gaske musulunci matukan yana bakin ciki da samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A wannan shafi la'alla yanzu haka wasu sun fara zage-zage, amma abin da zai baka mamaki, duk wanda za ku ga yayi zagi a yanzu, ku koma a karatuttukan da aka dinga yi na wani mutum mai suna Muhammad ibn Abdul Wahhab. An zo nan shafin ana tarihinsa kullum, zaka ga suna ta sharing, za ka ga suna ta rubutu, suna yana burge su. Amma yanzu za ka ga sun fara rubuta ɗan bid'a ne, labarin Annabi Muhammadu bid'a, labarin wani mutum da aka zo ana labarinsa, in za ka sun rubuta sunna ne. A wannan shafi an zo ana yin labari akan Ibn Taymiyyah al-Harrani da irin falalansa da darajarsa. Mun ga mutane sun fi 500 wanda suka yi sharing, suna murna, suna cewa ana jin malamin sunna. To ƴan uwa, ku sa ido, ku duba idon ku. Yau za ku ga wasu za su kan da bakin ciki don an zo ana bayanin abokin gabansu. In ba abokin gabanka ba, Ta yaya za a yi bayanin wani mai suna Muhammad ibn Abdul Wahab, wanda da ya albarkaci sunan da sunan ta masa albarka, da ya kwaikwayi mai sunan, amma kana murna? Amma an zo ana maganar manzan Allah kuma kana zage-zage. Wannan ya nuna cewa ba ka san Annabi Muhammadu. Alamun san mutum da ka so labarinsa, kamar da ka so labarin Muhammad ibn Abdul Wahab, ka so labarin Ibn Taymiyyah, wannan ba wanda ya tambayi nasi. Sauran mu zo mu fara karatu ne zai tambaye ni ma wai a'a, to wannan a ina ake? Duk labaran nan na karerayi da aka zo ana akan Muhammad ibn Abdul Wahab, ya kashe musulmi, ya yi miye, ya yi miye, amma wannan duka kyauta ne, wannan sunna ne. Saka to yan uwa da Allah mu daina rashin kunya, domin matakar da mu zo mu kwatanta wani da Annabi Muhammadu, mu a wajen mu kuskure ne, rashin kunya ne. Domin Shehu radiyallahu ta'ala yana cewa a fa sifatun shabbahtu bismi fa'il wa laysa kasmi Mustafa ghayru ainihi, da yake cewa wato marrama zalika safihi, duk wanda ya so ya kwatanta Annabi da wani, sai wannan wawa ne. To abu na farko da nake so in fara budewa a nan shine murna da samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Murna da samun Annabi Muhammadu, wanda ita ce ake ce mata kalmar maulidi. Dan yi shimfiɗa ne kawai domin kar mu shiga karatu na Allah wani zai mana bayani. Nan ba mun zo mu ba da dalilan maulidi ba ne ba, amma dole mu yi ishara da shi. Mun zo mu yi maganar maulidin ne, amma za mu yi ishara da dalilan maulidin. Magana na farko shine murna da samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Me hukuncin sa a musulunci? To murna da samun Annabi sallama a larabci ana ce mishi al-maulid, maulidi. Idan ka ji an ce maulidi a musulunci, shi ake nufi da murna da samun manzan Allah. Shine kamar yadda al-Imam Suyuti radiyallahu ta'ala anhu a littafinsa wanda yayi magana akan maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ma'anar maulidi, yace shine a izharul farhi wal istibshar bi wiladati sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Wato maulidi, idan an ce maulidi, shi ya bayyana farin ciki da yin murna da albishir da jin daɗi da haihuwar Annabi Muhammadu. Al-Imam Suyuti ya kawo a cikin Husnul Maqsid fi Amal Maulid, a cikin Alhawi lil Fatawi, shafi na 222. Wannan shine abin da ake nufi da maulidi. Duk wanda ya aka tambaye ka menene maulidi, shine murna da samun Annabi. Wannan shine, ku riƙe wannan fassara. Sarki zaki, a riƙe mu wannan fassara.
Masha Allah.
Maulidi shine murna da samun manzan Allah. Da yawan mutane suke tabbata akan maulidi, har da ka zana ce bid'a ne, sunna ne, wajibi ne, wannan duk ba su san menene ma maulidi ba ma ake jayayyan wannan abu. Menene maulidi? Murna da samun manzan Allah. Mun riƙe wannan. Kusan malamai zan ce sun yi ijma'i ko sun yi ittifaqi, tunda mu malaman mu ne suke maulidin, duk kusan sun yi ijma'i ko ittifaqi akan wannan shi ake nufi da maulidi. Wannan shi ake nufi da maulidi. Kuma a wannan ma'ana duk duniya ba wani malami na gari da ya isa, ko shi waye, ya ce wai maulidi bid'a ne, ko bid'a mai kyau in ya faɗa ya kuskure, ko waye shi ya ce maulidi bid'a ne mai kyau. Nuna farin ciki da samun manzo Allah dole ne ga duk musulmi. Duk wanda bai yi maulidi a wannan ma'anar ba ya fita musulunci. Nassin Qur'ani karar shi ne tabbatar mana. Idan muka koma suratu Yunus, Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Yace ya Rasulullahi, ka ba su labari. Allah yana magana da Annabi Muhammadu, ka gaya musu qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, idan akan falalan Allah ne da rahman Allah, fa bidhalika falyafrahu. Annabi, ka gaya musu ku yi farin ciki akan samun falalan Allah, akan samun rahman Allah. Huwa khairun mimma yajma'un. Lallai farin ciki da samun falalan Allah, farin ciki da samun rahman Allah ya fi alkhairi mimma yajma'una. Nan malamai sun yi saɓani, wasu suka ce mimma yajma'una alaihi, wasu suka ce mimma yajma'una lahu, wasu suka ce mimma yajma'una fihi. Ala ayi halin, wannan ta zamo duk ma'anar shamila ce ta ɗauki, tunda Allah bai bari ba. Wato huwa khairun mimma yajma'un. Idan taruwa aka yi domin murna da samun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, taruwa aka yi domin murna da farin ciki da manzon Allah a matsayinsa na falalan Allah, rahman Allah, Allah ya ce dole maulidi dole musulmi a wannan ma'anar maulidi dole ne ga dukkan musulmi. Shi yasa al-Imam al-Alawi al-Maliki yana faɗi, yana cewa al-ihtifal bil maulid an-nabawi al-sharif wa huwa ta'birun an al-farh was-surur bil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda al-Imam al-Halawi, afwan, al-Imam al-Halawi yana faɗi. Sannan kuma Al-maulid huwa al-farhu bi wiladatihi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka faɗa, Imam al-Alawi shi ma ya tafi akan cewa maulidi shi ne bayyana farin ciki da samun Annabi Muhammadu. To wasu za su ce menene hujja na akan wannan aya? Malamai duk sun tabbatar da yawan su cewa wannan aya tana ishara ne ga Annabi Muhammadu. Ijma'in malamai da malaman ma su yadda da kasu yadda Allah ya tabbatar ya ce da Annabi yake nufi a farin ciki. Me da Allah ya ce fa bidhalika falyafrahu? Za mu koma ga ƴan uwa, mu koma ilimin usulul fiqh. Idan aka ce falyafrahu nan, Allah ya yi umarni ne mutlaki, baka isa ka kayyade umarnin ba sai ka nemo magana daga bakin Allah da yana cewa in ma magana ya tashi a cikin umarni wajibi ya koma wato ja'izi, ya koma magana akan ko kuma ya kuma ya halatta ne. A wannan umarni ne na wajibi. Kuma za mu gani ayoyi daban-daban sun ishara da haka. Allah ya ce mana wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Idan ka ga ni'imar Allah Ubangijinka, ka gode da wannan ni'imar. To dukkanin ni'imar da Allah yi, ka faɗa mun kowane irin ni'ima, tun daga kan aljanna, tun daga kan wuta. Wuta ba ni'ima ba ne. Ka kawo aljanna, ka kawo sallah, ka kawo zakka, kawo azumi, kawo duk ibadan Allah, ba wani ibada wanda ya kai ni'ima irin na samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To Qur'ani ya gaya mana haka, sai Allah ya ce mana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullah, ba mu aiko ka ga halitta ba gaba ɗaya sai dan ka zama rahama ga talikai. Kun ji a nan Allah ya ce fa bidhalika falyafrahu bi fadlillahi wa bi rahmatihi. In dai samun falalan Allah ne da rahaman Allah, dole a yi farin ciki. To Allah a nan sai ke mana menene rahama na? Sai Allah ya ce mana rahaman sa gaba ɗaya shine Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Sarki zaki, idan haɗa wancan aya, Allah ya ce dole akan rahama na sai kun yi farin ciki.
Na'am. Na'am.
Nan kuma gashi Allah subhanahu wataala yana ce mana to me rahama nan? Sai ya ce rahama na gaba ɗaya na karanka shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A nan ka gaya min duk wanda bai farin ciki ba, in ma ɗayan biyu, in ma ya zama ya ƙaryata Allah, bai yadda Annabi Muhammadu ne rahaman Allah ba, shi yasa bai farin ciki da shi ba. Amma zai iya baddansa idan an zo zai yi murna, I am plus one minus one, I am kaza, wai yana murna wai shi baddansa, wai har shi yana da wani rayuwar da wai ya kai mata murna, rayuwar da bata amfani makwabcinsa ma balle ta amfani wani. Ga wanda ya amfani duniya, ga wanda ya zauna da duniya lafiya, ga wanda ya haɗa bakaken fata da farin fata, ga wanda ya kawo mutane tsira, ga wanda ya kawo mutane shiriya, ga wanda ya kawo mutane haske, ga wanda ya kawo mutane aminci, ga wanda ya kawo mutane amana, ga wanda ya kawo mutane dukkanin alkhairi, ya zo da Alkur'ani, ya zo da hadisi, ya zo da ilimi. Shi kana jayayya akan a tattauna akan sa, akan a zo na ga mutane alkhairinsa, amma kai kuma ka zo da wani kahonka, kana so wai ka saka wannan ka zuga ka nuna farin ciki akan kanka. To duk wanda yake murna da kansa amma bai murna da Annabi Muhammadu, ko yake murna da samun wani, bai murna da manzo Allah, ɗayan biyu ne.
Na'am.
In ma bai yadda da Allah cewa Annabi Muhammadu rahaman Allah ba ne, in ma kuma mai sauƙi saukin na yadda ya yadda Annabi rahama ne, amma bai yadda zai yi umarnin Allah ba. Allah ya ce dole in dai rahama na ne kai murna, shi kuma ce a'a, ni Allah ban yadda dole ba ne ba, na yadda dai rahama ne Annabi Muhammadu. Duk wanda ya ce maka yadda Annabi Muhammadu rahama ne amma bai maulidi, bi ma'ana al-izhar al-farh wal iftisar bi wiladatihi sallallahu alaihi wasallam, to wannan ɗaya yake da kamar yana ce maka eh, ni Allah na yadda Annabi rahama ne, amma ban yadda da kace min dole nan ba, ni ba zan ba. Ɗaya yake da haka. To ka gaya min wanda ya juhudi da umarnin Allah, wannan kafiri ne kaban.
Na'am.
Shi yasa a nan Maulan Mushehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da wasu malamai kai kusan ce duka an tafi akan farin ciki da samun manzo Allah, wanda ruwaya ya tabbatar da bakin cikin sa da samun Annabi Muhammad na farko shi shedan. Shedan ne kadai yake bakin ciki da samun manzo Allah. Shedan ya faɗa a ruwaya wanda a hatta yana ga su Ibn Kasir sun kawo shi, sai dai da ke duk ba mu san cewa shimfiɗan mu za ta yi faɗi ba, cewa yana faɗin bai taɓa kururu a ji manzo Allah, inna shaitan ranna salasa rannatin a wani ruwayan arba rannat. Shaitan a rayuwarsa, wani ruwayan guda uku, ma'ana bakin cikinsa a duniya guda uku ne. Na farko, ranan da Allah subhanahu wataala ya tsine masa, na farko kenan. Na biyu, ranan da Allah bayan ya tsine masa ya ce a sauka daga aljanna, daga sararin samaniya cikin mala'iku, a dawo doron duniya fako da tashin wahala. Na uku, ranan da Allah ya ce ya Adamu, na yafe maka. Na huɗu shine ranan da aka haifi shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce ranan da aka haife shi, shedan ya yi ihu sai da ya buga bangon duniya da bakin bangon duniya, yana ihu yana cewa ga mai bata aikin mu ya zo, Ga wanda zai mana barna ya zo. Shine a wannan lokacin Allah ya fara saukar da taurari na tartsatsin wuta. A lokacin da shedan bai isa ya zo ba, taurari suka sauko suka ki surrounding din Annabi Muhammad, suka zama suna bashi gadi. Daga nan ne Allah ya haramta ma duk wani aljani ya tsallake sararin samaniya, saboda ga mai shiriya ya zo wanda zai gargada dukkanin barna, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mutum ya koma masu suratul jinni, sai Allah ya gani mai faɗi a wannan wajen. To a nan yan uwa shine da mu yi kwaikwayo da shaidan ne mu yi bakin ciki da manzan Allah, ko za mu yi farin ciki ne mu yi kwaikwayo da Annabi Muhammadu, mu yi kwaikwayo da sahabban manzan Allah, mu dinga farin ciki da samun annabi, sannan mu yi kwaikwayo da umarnin Qur'ani. Nan baka bukatan wani ya ce maka wai annabi yayi, annabi yayi, Allah ya ce ayi, Allah bai ce ayi. Fa bidhalika falyafrahu, Allah ya ce ayi farin ciki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma a takaicen takaitawa, kafin na je gaba, malaman musulunci, kusan ijma'in malaman musulunci, kafin a zo wannan karni na jayayya din, karni na neman gwaninta, na nuna ni malami ne, karni na kirkire, da ka zo za ka yi magana da mutum zai ce maka kawo fassarar magabata, amma kana zuwa maganar maulidi sai ce maka wai bai san fassarar magabata, kawai shi ka kawo masa magana da kanka. To mutane muna so su sani, maulidi jayayya da ake a kanta, wallahi ko 'yan izalan yanzu jahilai ne suke jayayya akan maulidi, jahilai ne. Duk wani mai ilimi a izala kansa ba zai yi jayayya da maulidin manzon Allah ba, domin iliminsa ba za ta bashi ba, ya san malamansa na gaba dukkaninsu sun sallama akan maulidin Annabi Muhammadu. Nan ina ɗauke da manya-manyan littattafai wanda zan ɗaga su nuna wa'inda manyan malaman izala ne a cikin littattafan izala. Yau zan yi maulidin, ba lallai zan tafi ga littattafan malamanmu ba, sai dai zan nuna wa duniya abin da yake cikin littattafan malamanmu na maulidi da ake ganin wai ana kambama annabi, muna kai annabi yadda bai kai ba. To malaman su sun yi wannan abu. Ashe in kafirci ne, su fara kafirta malaman nasu kafin su zo suna kallon mu suna ganin wai cewa mu wawaye ne, ba mu san hadisai ba ne. A suna gudu suna kin hadisi, a labarai ne wanda ya inganta, kuma dole sai mun karanta mutane su gane girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To abin da yake anan shine, babban malaman su, malaman duniya, kafin mu zo ga wani malaman wahabiya wanda suka zo daga baya baya, malaman duniya sun kusa a ce sun yi ijma'i. Zai wahala ka samu malami ɗaya na gari wanda yi magana ya soki maulidin manzo Allah. Duk wani ko maulidi bid'a ne, to za ka ga magana, sai dai yi magana akan wani nau'i hai'a da ake yi na taro akan maulidi. To in dai wannan ne, ɗaya ne da mutumin da zai ga masallaci ya ce zina a masallaci haramun ne, ko ya ga ana zina a sallah ya ce zina a sallah haramun ne, amma ba yana nufin sallah haramun bane. Ba malamin da ya ce maulidin Annabi Muhammad bid'a ne. Idan an ce maulidi a larabci, yana ɗaukar ma'ana guda biyu ne: akwai zarfin zaman, akwai zarfin makan, wajen haihuwa ko lokacin da aka yi haihuwa. To me ake nufi da bid'a? Bid'a kuma shi abin da ba a yi ba, wani ya kaga. To inda ana nufin bid'a kamar Allah ya yi gwaninta wajen halittar manzon Allah, wannan abu ne mai ma'ana. Badi'us samawati wal ardi, a matsayin Allah badi'i ne, gwani ne, ya samar da manzon Allah, bai yi wani halitta mai kyau irin Annabi Muhammad, wannan ma'ana ne mai kyau. Amma da ma'anar cewa haihuwar manzon Allah abu ne mai kyau a wutar jahannama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda ya faɗa haka ya nemi musuluncinsa a tasha, domin ya sauka a moto a yanda bai sani ba. Duk wanda ya ce haihuwar manzon Allah tana ishara da cewa wai haihuwar manzon Allah bid'a ne, ma'anar bid'a shine abin da ke kautan jahannama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalma yayi muni, ya ilaha illallah. Duk wanda ya wannan kalmar, wallahi yayi kalmar shahada, ya zo yanzu lakkana mai kalmar shahada, domin yayi mummunan magana wa manzon Allah. Allah kuma ya ce wato walladina yu'zuna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lahum azabun alim. Duk masu wato cutar da manzon Allah suna da azaba azim mai girma, azaba ne mai raɗaɗi wanda za a yi mutum. Allah ya tsare mu.
Amin.
To malaman musulunci sun haɗu wajen tabbatar da maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kar mutane su cewa mu muke magana da kanmu. Daga cikin malaman da zamu kawo shi wanda sun yi magana akan maulidin Annabi. Amma kafin mu je ga littattafai, bari mu kawo fatawan malamai a takaice, sunan malaman kawai zamu bayar. Mu duba Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, an tambaye shi akan maulidin manzon Allah. Al-Hafiz Ibn Hajar Ba mu san wani malami a cikin malamai wanda ya shahara fiye da Al-Hafiz Ibn Hajar a malaman hadisi ba. Duk wani malamin hadisi da zaka ji, ko da su al-Imam Bukhari, Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani shi ya zo ya ba su garkuwa, ya ba su kariya, saboda wato hidimar da ya yi wa hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bayan su. To Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani da kansa ya tabbatar wa duniya cewa maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam hadisi ne daga bakin Annabi. Ya kabuta da hadisin al-Imam Muslim radiyallahu anhu. Al-Hafiz Shamsuddin Ibn al-Jazari ya fada a cikin littafin sa Arfu Ta'rif bil Mawlid Sharif na Al-Hafiz Ibn Hajar. Mutum ya kuma littafin al-Imam Suyuti, Husn al-Maqsid fil Amal al-Mawlid na al-Imam Suyuti. Al-Allama Kamal al-Adfawi, duk wannan malaman hadisi ne, ya rubuta a cikin Bali Sa'id littafinsa yana tabbatar da ingancin maulidin manzon Allah. Ibn Hajar al-Haythami al-Hafiz al-Muhaddis shi ma ya ka cikin Fatawa al-Hadithiyya wa Jawahir al-Bihar, littattafai ne da Fatawa al-Hadisa, Jawahir al-Bihar, zaka samu fatawarsa. Sannan al-Allama al-Imam Abidin Faqih Sham, in ka koma littafin sa Nasrud Durar ala Maulid Ibn Hajar, shi ma yayi bayani akan maulidin Annabi da halaccin Maulidin Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan al-Mulla Ali al-Qari al-Muhaddis shi ma ya faɗa cikin littafin sa Al-Maulid Rawi fi Maulid Nabawi, littafi su kutum, shi ma ya rubuta akan maulidin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan Ibn Marzuq ya rubuta littafin suna Janal Jannatain fi Fadlil Lailatain, shi ma magana akan maulidin Annabi Muhammadu. Al-Imam Muhammad Ibn Umar Bahar Ash-Shafi'i, shi ma almajirin al-Imam Sakhawi ne, ya tabbatar da halaccin maulidin Annabi Muhammadu. Kai malamai daban-daban, wannan malaman hadisi ne da yawan su sun tabbatar da maulidin Annabi Muhammadu. Sannan akwai al-Imam Tajuddin Al-Lakhmi As-Sakandari, wanda aka fi sani sa da Imam Al-Fakihani, wanda yayi magana wanda ya so sai ya kula, bai kula da maganar maulidi ba, sai ya kula da wato ihtifal bil maulidin nabawi an tariqin ghairi shar'i, ya yi hukunci wa maulidi. To malamai sun masa hukunci, sun masa raddi, kamar irin su al-Imam Suyuti ya masa raddi. Mu duba inna Abdullahi ibn al-Hajj, shi ma maganarsa magana ne, yayi magana akan maganar maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Mu duba wa'annan malaman musulunci muke kawa, lokaci zai kure in muka ci zabi malaman musulunci. Wannan littafi kadai a hannuna, Sarki Zaki, littattafai guda 30 ne a cikin wannan littafi, wanda dukkaninsu magana ne akan maulidin Annabi Muhammadu.
Na'am.
Littattafai ne guda 30 wannan littafin kawai a hannuna, kuma littattafai ne na dattijan malamai wanda wato satan ansa yana nan a cikin wannan littattafai, suna nan suna da yawa. To bayan wannan, jagoran wahabiyawar duniya wanda ake ce masa wato Ibn Taymiyyah al-Harrani, wannan Ibn Taymiyyah al-Harrani din ya rubuta da kansa, ya nassanta wannan. Mun bar malaman musulunci, mun ga malaman izala. Ibn Taymiyyah al-Harrani ya nassanta da kansa cewa maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama za a samu lada, za a samu falala duk wanda ya aikata maulidin manzo Allah sallama. Mutum ya kuma littafin sa Iktida'u Siratal Mustaqim, wanda ya shafi na 266, da mu ji me Ibn Taymiyyah ke gaya mana. Matba'an Darul Hadith. Ibn Taymiyyah yana cewa wa kadhalika ma yahdithu ba'd an-nasi imma mudahatun lin-nasara fi milad Isa alaihi salam wa imma mahabbatun lin-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'ziman lahu. Yace abubuwan da mutane da ga suna aiwatarwa, mutane sun fari yin wani abu, wani yana kan al-ihtifal ne, shi ba yana kan al-maulid ba ne ba. Mutane sun fari wani sabon yanayi na usulubin yin farin ciki da samun manzon Allah. Yace in ma suna kwaikwayon nasara, in ma kuma suna yi ne don girmama Annabi Muhammadu. Bari ka ji da ya ba da kwaikwayon nasara, sai ya ce wa imma mahabbatan lin nabi wa ta'zim Allah. Sai ce wallahu kad yusibuhum ala hadhihi al mahabbati wal ijtihadi. Allah zai ba su falala duk wanda yake maulidi, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, shine babban malamin izala da suka fake da shi, ya ce mu masu yin maulidi Allah zai ba mu lada.
Na'am.
To yau dan Allah, don wani tukunya wanda yake cikin ɗakin biredin da ba a santa ba ya fito ya zagi maulidi, ya zagi masu maulidi, bai kamata dan maulidi ya damu ba, domin shehinsa ya ce mu yan aljanna ne, za a ba mu lada dan mun yi maulidin Annabi Muhammadu. Saboda wannan ina tabbatar mana ne akan malamai. Al-Hafiz Shamsuddin Ibn Nasir Ad-Din Ad-Dimashqi a cikin littafin sa Al-Mawlid Sadi fi Mawlid Al-Hadi ya kawo kissan Abu Lahab. Abu Lahab arne ne, amma Allah ya saukar da sura sukutum a kansa. Ko Fir'auna Allah bai masa sura guda ba, ko Fir'auna. Amma Abu Lahab Allah ya masa sura sukutum, dukkanin mutane suna karantawa: tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, ma agana anhu maluhu wa ma kasab, sai suna naran zata lahab. Allah har zuwa ƙarshe Allah ya yi ne akan Abu Lahab. Amma abin da zai baka mamaki shine Abu Lahab ɗin nan Ba kuma siga wanda yake a siga ne wanda da kaji shi ingantacce ne. Malamai sun tabbatar da wannan hadisin da Imam Bukhari ya kawo mu'allaki ne wanda yake sahihi, sai da akwai kashi biyu a mu'allakat na Imam Bukhari. To ya zo ta fanni ne ingantacce din. To mu'allaki ne sahihi. Babban annabi ya hakaita labarin cewa yana kallon sa a cikin aljanna duk ranar Litinin, kai a cikin wutan jahannaman, amma in Litinin ta zago, saboda ya taɓa murna so ɗaya da Annabi Muhammadu, so ɗaya tak, ko bayan murnar ne ya mutu kafiri, saboda wannan Allah yake saka masa, yake shan ruwan aljanna a hannunsa, yana tsotsar ta, yana zukanta, yana jin daɗi, yana zukanta, yana jin daɗi. So ɗaya yayi murna da samun Annabi Muhammadu Abin da zai ba mu mamaki shine wannan jawabi a shi wannan malamin bayan ya kawo nan kissan sai ya rera waƙa yana cewa: idza kana hadha kafiran ja'a dhammuhu bi tabbati yadahu fil jahim muhallada ata'annahu fi yawm al-ithnain da'iman yukhaffaf anhu lis-sururi bi ahmada fama zannu bil abd alladhi tulu umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida.
sallallahu alaihi wasallam.
Yace abin mamaki, yau an ce wannan kafiri ne, littattafai ya tabbatar da wannan kafiri ne, amma gashi nan ya zo akan cewa ya yi murna so ɗaya da Annabi Muhammadu, so ɗaya, ya yanta baiwa so ɗaya, hidima wa Annabi Muhammadu ba. Ya ce amma gashi nan kullum bayan Allah ya saukan mai da Qur'ani, kullum ana karanta ana tsine masa, amma kuma tsinu wannan ba za ta hana shi samun albarkan maulidin Annabi Muhammadu ba. Ya ce to yaya kuke zaton musulmin da ya gama rayuwarsa kullum maulidi yake? Ya ce wallahi wannan, wallahi la'amri innama jaza'uhu inda rabbihi an yudkhilahu jannatin na'im. Yace lallai ladan mai maulidi zai shiga aljanna. Wannan wanda nake faɗi shi ma babban malamin wahabiya ne na izala. Malamin ba malamin musulunci ba ne, malamin izala ne, malamin wahabiyawa, malamin wanda suke da'awar su ne ahlus sunna a yau. Yau ya tabbatar da haka, malamin izala ba malamin musulunci ba ma, malamin izala ma ba malamin musulunci ba, ya tabbatar da wannan magana. Ga nan Al-Hafiz Ibn Kathir, Al-Hafiz Ibn Kathir shi ma almajiri Ibn Taymiyyah ne mubasharatan, wanda mun san shi na Ibn Kasir, da an yi maganan Qur'ani tafsir da shi ga Ibn Kasir. Allah saka masa alkhairi.
Amin.
Allah ya ji kai Ibn Kasir.
Amin.
Ga nan Ibn Kasir ya rubuta littafi, cikakken littafi mai suna Maulidu Rasulillah, Maulidin Annabi Muhammadu. Malamin izala ne, ba malamin musulunci ba, malamin izala. Malamin izala, ku fahimce ni, akwai malaman musulunci, akwai malaman izala, akwai malaman wahabiyawa, akwai malaman da suka ware suna a yanzu suke ce su ne ahlus sunna, banda ahlus sunna na asali. Malaman musulunci mun kawo su, to yanzu muna kawo malaman izala ne, ba ma malaman musulunci ba. Amma ga malami, na'am.
Shehu, na ji ka ce malamin izala ba malamin musulunci ba. Me yasa?
Assalamu alaikum.
Na ji ka ce malamin izala ba malamin musulunci ba. Me yasa ka ce haka?
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam, shehu na.
Eh, ashe na ji ma iya din baji na ina jin ka.
Eh, na ji ka ce malamin izala ba malamin musulunci ba. Me yasa ka ce haka?
Eh, ka san su sun rabe ne, sun rabe ne. Akwai malamin musulunci wanda duk musulmi sun yarda da shi, musulmi suna kuma yarda da maganganunsu. Su kuma izala suka zo suka ware malaman musulunci daban, suka ciro malaman izala. Sai aka malamin musulunci duk iliminsa da su aje shi. Misali yanzu mai Akhdari malami ne da ɗan shi yana amfana da littafinsa, ɗan izalan kansa na amfana da littafinsa, ɗan ɗariƙa yana amfana da littafinsa. Na'am, sarki zaki.
Eh, bismillah, na understand, okay, na gane. Na'am, na gane.
Suna amfana da littafinsa. To amma su yan izala da suka zo sai suka ware wa'innan malaman da dukkanin aikin da suka yi wa addini da hidimar da suka yi, suka watsar da shi a gefe, suka ɗaura wasu suka ce su ne malamansu. Kuma idan an koma maganar addini ba malamansu ake duba ba, malaman musulunci ake duba. To kaga idan dan yi adalci ban isa in ce musu ba malamai ba, malamai ne amma malaman izala, tunda su kaɗai suka yadda da su, suka ce iya komi in ya saba da wa'innan malaman bai yi ba. To kaga iya malaman su ne. A wannan shine abin da yasa nake yin bayani dan yan uwa su ma su gane ko dan gaba. Bai kamata mutum kaman Ibn Taymiyyah al-Harrani ka ce masa ba malami ba ne ba, a'a, sai ka ce masa malamin izala ne. Tunda a wajen musulunci bai zama malami da malamai suka yadda ba, to ba shi a malamin izala. Mun ga konan Shek Abubakar Gumi, Allah da yake nan Najeriya, shi ma mukan ce masa malamin izala. Saka duk wani malami akwai malaman da suka yarda cewa shi malami ne ko da ba malami ba ne, to jingina masa su. Malaman musulunci kuma suna nan. Alhafiz Ibn Kathir malami ne wanda ko a musulunci malami ne.
Amma su Izala sun ce shine malamin su, shi yasa muka ba su shi. To shi ya faɗa a littafin sa Maulid Rasulillah, wanda Salahuddin Al-Munjid ya ta hakikin littafin, Darul Kutub Al-Jadid a Beirut suka buga wannan littafin, su ma sun buga littafin. Sannan Al-Allama Muhammad Salim ibn Habib ibn Sheikh Abubakar ibn Salim ya ɗau littafin ya wake ta. Littafin Ibn Kasir ne wanda zallan maganar maulidin Annabi Muhammad ya rubuta sallallahu alaihi wasallam. Sannan na gaba shine a cikin malaman su ganan al-Imam Zahabi cikin Siyaru A'lamin Nubala, wanda za mu zo mu karanta littafin, yayi babu buka da fasalai, yana makan mauliduhul mubarak sallallahu alaihi wasallam, yana magana akan maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan al-Imam Zahabi mun tsaya a nan dai, wato inda za mu kawo littattafai da na so mu ta jero littattafan malaman Wahabiyya ne. Ba a fa samun masu karyata maulidi su kafirta masu maulidi ba yan uwa, sai bayan musulunci a shekarar 1000 ce a duniya tukun aka samu wasu in nanaye suka zo suka ce wai duk musulmi mai maulidin manzon Allah dan wuta ne, tunda an ce maka dan bid'a ma'ana dan wuta, har ma suka canza wa bid'a suna. Idan an ce bid'a har ake zaton maulidi ake nufi. To wanda kuma alhamdulillahi dan ni ɗin nan almajiri na yi jawabi akan bid'a, mun ji cewa ashe ma bid'ar idan ana magana ta tana da faɗi, ba yanda wa'innan suke zato ba ne ake nufi da bid'a. To a taƙaice wannan shine shimfiɗa da muka so mu akan wannan karatu. Karatu ne wanda sarki zaki kamar yadda kai buƙatar dacewa a rarraba karatu. To amma lokaci ne muka gani babu lokaci, shi yasa kawai na so mu lakasance karatu. To abin da yake a nan shine wannan mun gabatar ne da abin da yake akwai. Bari mu shiga cikin maulidin manzon Allah Da abin da yake cikin littattafan mu ƴan uwa da suke saurara, musamman irin su Alfaidul Ahmadi, irin su Kamal Al-Farhi wa Surur, to su kashe kunne su ji abin da ake faɗa muku a maulidi ɗin nan.
sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarya aka yi? Wallahi ba ƙarya ba ne ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bari buɗe da littafin wani bawan Allah masoyin Annabi Muhammadu, gashi nan Muhammadu Rida, ya yi littafi mai suna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Shi kansa littafin kenan sunansa sunan Annabi Muhammadu. Ya buɗe babi guda akan maulidin Annabi Muhammadu, mujalladi na farko shafi na 10, shafi mujalladi na farko, afwan, a mujalladi na farko da ya buɗe shafi na 19, ya buɗe da suna Mauliduhu sallallahu alaihi wasallam, maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya ce an haifi Annabi Muhammadu a watan August, hijira na miladiya na shekara 570. An haifi Annabi sallama a hijiran miladiya, ma'ana haihuwar Annabi Isa alaihi salamu bayan shekara 570 a watan August, 20 ga watan August. Ya yi sai ka kasancewa Allah ya ba wa musulmi son manzon Allah da kula da rayuwar Annabi Muhammadu. Babu wani annabi a duniya kowaye shi da aka san cewa ga ranar haihuwarsa, watan haihuwarsa ma sai da a yi ta kame-kame da tarihi, amma manzo Allah ne kadai ya zamo watan haihuwarsa mutawatiri, duk duniya an yarda da cewa an haife shi ne a watan Rabiul Awwal, ranar Litinin, sallallahu alaihi wa sallam. Wulida Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi fajr yawm al-ithnain, an haife shi da safiyar ranar Litinin ne, lisnatai asharata laila madat min Rabiul Awwal, bayan kwana 12 ga watan Rabiul Awwal. An haifi Annabi Muhammadu 12 ga watan Rabiul Awwal. Akwai wanda zaka ga kamar yadda yanzu sarki zaki ka faɗi wani wanda ya kira ka wai yake ce maka wai muna murna, ai a ranar ne manzo Allah ya bar duniya, a ranar ne aka haifi Annabi Muhammadu, bakin ciki muke ko kuma zaman makoki? Ka ji miskini. Abin dariya a nan shine mu muna yin farin ciki da haihuwar manzo Allah, dan Allah shi ya shimfiɗa tabarma a ƙofar gidansa yana bakin ciki.
Na'am.
Ya shimfiɗa tabarma, mu mun ɗauki farin cikin zami, shi kuma ya ta bakin ciki da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya shimfiɗa tabarma.
Manzo Allah yana gaya mana cewa haya Ya shimfiɗa tabarma mana.
Ya raba shayi. Na'am, ya raba shayi.
Ya shimfiɗa tabarma ya yi zaman makoki na bakin cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Mu kuma za mu yi ta shimfiɗa su fiƙo muna murna da samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, ya ce da mutuwa na da rayuwa na dukkan khairi da ba bakin ciki a cikin sa.
Na'am.
Amma inda wani mutuwar da ya kamata mu ji zafi, mu damu, mai bakin ciki, bai kai ya mutuwar Annabi Muhammadu ba. Amma kuma alkhairi ne mutuwar barin manzon Allah duniya, domin Annabi ya ce zan koma lahira, duk aikin da kuka yi da ya an nuna mun sai na sa hannu aikin ya wuce.
In kai mummuna aiki, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam zai nema ma gafara. In kai kyakkyawa, Annabi zai murna. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya karɓi wannan aikin. Wannan fadlan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan abin da muka faɗa a nan, na doke shubhar wasu ne. Akwai wanda suke yawo suna cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba 12 ga watan Rabiul aka haife shi ba, an haifi Annabi ne sallallahu alaihi wasallam 18, an haife shi 19, an haife shi 27, duk don su rikita. Su ma su ce maka to in dai murnan kake yi, waye ya ce maka kai murna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 12? Ai bai ma inganta a haifi Annabi Muhammad 12 ba. To kai ne kake da wannan iskalin, mu ba mu da wannan iskalin. Mu da ba mu da shi, shi yasa ba mu damu ba, muke murnan mu da wannan wata a 12 ga watan Rabiul Awwal. Idan ka ce 19 ne aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to dan Allah dan uwa garzaya 19 nan ka yi hidima, ka yi murna a 19 kai. Mu mun yi a 12 tunda nan musulmi suke gaba ɗaya, sai kaɗan wayin da suka kawo tarihi ta hanyar kuskure. Mu mun yi a 12, kai da ke cewa 19 ne, in mutum ya ce maka 19 ne, to dan uwa mun gode, mu ko nawa ne ma ka je kai murna ranar 19. Ai akwai da suke 19, 19 ranar suna ne, amma tunda za ka yi je ka yi. In ma 30 ka ce, in 40 ne ma, in 60 ne ma ka ƙara watan, dan Allah kai a 60 ɗin, mu za mu yi a 12. To an haifi manzo Allah 12 ga watan Rabiul Awwal, ashara laila madat min Rabiul Awwal, 20 ga watan August sana 570. Akwai wanda yake tabbatar da cewa an haife shi ne Ibrila shahrul ƙarami, an haife shi a watan April.
To jama'a, ina ga network malam ne, ku samu haƙuri saboda Allah. To jama'a, kuma da sake kira malam, network din malam ya ba mu matsala. Yanzu za mana haifuwa. A yanzu za mana haifuwa she ga shi da ɗazu duka taliki malam ya ta yi. Jama'a, da Allah ku yi haƙuri. Mura ta dame ni. Isa za ka tsammani maybe ina wani kwana-kwana a sam. Ko za ga maybe ka ido na yana hawaye. Eh, ba kwana nake yi ba, amma hawaye, eh, haka ne ya bar ido na yayi ja, mura. Mura ne ta dame ni, gashi yau kuma muna cikin wata na murna, muna cikin murna na watan aihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a ku yi haƙuri, kada baka share mana wannan program mu je aihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aha, yanzu ya shiga. Yanzu gashi nan jama'a, kaman kana nake gaya mana. Muna kiran malam, yanzu yana shiga, yanzu yana shiga. Amin, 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 Hajiya Halima kila, amin. Jama'a, to kamar kan nake gaya mana, malam ya dazu taliki ya ta yi, yanzu haka zai mana karatu, ya kai lokacin aihuwa, zai mana aihuwa, network ya kawo halinsa. To amma alhamdulillahi mun samu malam, mun samu malam kuma alhamdulillahi, network ne. To jama'a, in ana ganin Shehu sha zana mini yes, in ana ganin Shehu sha zana mini yes. Alright, good. To Shehu, bismillah, bismillah Shehu. To bismillah Shehu. Assalamu alaikum Shehu. Assalamu alaikum Shehu. To na gode maka Sheikh Tijjani. Assalamu alaikum Shehu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Shehu.
Wa alaikum salam, sarki zaki, ana ji na kuwa?
Eh, yanzu ana jin ka Shehu, yanzu ana jin ka.
To kana dan magana kafin na saita wani abu kaɗan da Allah. Ni ba na jin ku ne.
Eh, to amma yanzu fa. Yanzu fa Shehu. Assalamu alaikum, yanzu fa.
Assalamu alaikum, Shehu.
Na'am, zaki mu ci gaba da yi haka kawai.
Eh, bismillah, to bismillah, Shehu.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da yake ba da mamaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi a wannan lokacin. Da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a 12 ga watan Rabiul Awwal a amal fili, shekaran giwaye. Mun buge wannan, shi ma akwai wanda suke kawo shubha akan cewa ga shekaran da aka haife shi, amma kuskure suke yi. Bayan nan an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, abubuwan abin mamaki ya faffaru, wanda za mu tafi da abubuwan mamakin kai tsaye saboda ba mu da lokaci balle mu ce za mu yi bayani. Kuma muna so mu yi amfani da littattafai ne na Wahabiyawa domin wato ƙara ƙarfafa al'umma su tabbatar da cewa irin wannan labaran da ake faɗa mana daga cikin littattafan malamanmu ilimi ne, ba wai labari ne kawai na ido ba, na daga wanda ake bayarwa.
Na'am.
Idan mutum ya ɗauko littafin Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi, ga tana hannuna, mujalladi na farko, wannan littafi Siyaru A'lamin Nubala, mujalladi na farko, mutum yana budewa zai gani shafi na 27, babi guda yayi, ya ce mata mauliduhul mubaraku sallallahu alaihi wa sallam, maulidin Annabi Muhammadu dan albarka sallallahu alaihi wa sallam. Kaji sunan da ya sa manzo Allah, wato maulidin sallallahu alaihi wasallama mai albarka kuma dan albarka. Ya kawo ruwaya tar akhbarana Abul Ma'ali Ahmad ibn Ishaq, ya kawo har ya je kan Abdullahi ibn Abbas annan nabiyya wulida amal fil, an haifi manzo Allah shekaran giwaye.
Na'am.
Alam tara kaifa ashabul fil tana bayani ne akan haihuwar manzo Allah. Alam tara ita ce maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani yayi na haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ganan sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana ba da labari, wulidtu ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amal fil kunna lidain. Yana magana cewa shi da manzo Allah kusan tsare ku ne na shekaru, amma ƙasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, an haife su kusan shekara ɗaya, yana ba da labari. To bayan nan mun tabbatar da wa juna ƴan uwa cewa an haifi manzo Allah sallallahu alaihi ranar Litinin, ganin shi ma wato 12 ga watan Rabiul Awwal. To shi ma wato wannan babban malami ya tabbatar da wannan akan cewa an haifi manzo Allah ne 12 ga watan Rabiul Awwal.
Na'am.
Domin wanda suke neman su hana maulidi sukan ce to in maulidi za ka yi, to shi ai Annabi ba 12 ga watan Rabiul aka haife shi ba. To koma shafi na 29 za ka gani ya kawo bayani, ya ce qala Ibn Lahiyata an Khalid ibn Umran an Hanas an Hanash an Ibn Abbas qal wulid nabiyukum yawm al-ithnain. An haifi Annabi Muhammad ranar Litinin. Ba iya mutuwa da haihuwa aka yi ran Litinin ba, Sarki Zaki. Wanda ya maka wannan tambayan, to za mu jera masa abubuwan da aka yi ranar Litinin da Annabi Muhammad sallama, sai ya zaɓa wanne ne zai yi hukunci a kai. Na farko ya ce wulida nabiyukum yawm al-ithnain, an haifi annabinku sallallahu alaihi wasallama ranar Litinin. Bayan an haifi shi ranar Litinin, wa kharaja min Makkah yawm al-ithnain, Annabi ya fita daga garin Makka ya hijira ranar Litinin. Bayan an yi wannan, wa tuwfiya yawm al-ithnain, manzo Allah ya rasu ranar Litinin. Bayan wannan, wa qadima al-madinata yawm al-ithnain, ran da Annabi sallama ya shiga garin Madina ma aka yi dal al-badru alaina, shi ma ranar Litinin ne, 12 ga watan Rabiul Awwal ne ranar Maulidi. Annabi ya shiga garin Makka yayi muzahara, yanda gobe za mu fita a garin Bauchi da wasu garuruwa mu fita mu yi muzahara, sannan kafin gobe ma wasu ma za su zo su yi muzahara a wasu ranaku. To dukka wannan ya tabbata ne a sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa fataha Makka yawm al-ithnain, ranar Litinin din aka yi Fathu Makka. Wa nazala suratul Ma'ida yawm al-ithnain, suratul Ma'ida ma ta sauka ranar Litinin ne. To wannan al-Imam Ahmad ya rawaita cikin Musnad nasa, ya ce wa akhrajahu al-Fasawi fi tarihi. To tun da gashi nan ba iya mutuwa ne da haihuwa aka yi ranar Litinin ba, a'a, abubuwa da yawa sun faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin. Kamar yadda mun koma wani hadisin a da mu gani daga Shu'aib ibn Shu'aib, daga babansa daga kakansa, ya ce humila bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi yawmi Ashura al-Muharram. Shi ya tabbata cewa an haifi manzon Allah, an ɗauki cikin Annabi ne a Ashura, amma a watan Rajab aka ɗauki cikin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa wulida yawm al-ithnain, an haifi manzo Allah sallama ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal.
Na'am.
Dukka da yawa sun tafi akan watan Rabiul Awwal ne, wannan ya tafi a watan Ramadan, wannan amma magana ne malamai sun karyata shi akan cewa wannan magana ne wanda ba ta da dalili, ruwayan ma Ne. Amma ruwaya mafi ingantattu an tabbatar da cewa an haife shi ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal, kamar yadda gashi nan a shafi na 29 yana faɗi: wa qala shaykhuna Abu Muhammad ad-Dimyati fi sira min ta'lifi an Abi Ja'far Muhammad ibn Ali. Ya rawaito ruwaya daga ruwaya na iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ruwayan menene yake cikin ruwaya? Abinda aka faɗa cikin ruwayan shine: wuli da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm al-ithnain li ashri layalin khalawna min Rabiul Awwal. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin bayan kwanaki 10 da wasu abubuwa da suka wuce na Rabiul Awwal. Wa kana qudumu ashabil fil qabla dhalika fi nisf min al-Muharram. An yi ashabul fil a nisfu na al-Muharram. Yace wa qala Abu Ma'shar Najih: wulida lisnatai asharata layla khalat min Rabiul Awwal. An haifi manzon Allah ne a kana 12 na Rabiul Awwal, wanda wannan shine wanda jumhur suke kai. Kuma Maulan Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, cikakken masanin tarihi, masanin hadisi, ya inganta wannan, ya kuma rajjahantar da wannan fiye da sauran maganganu da aka dinga kawa wanda suka yi magana biyu. Sannan shi kansa Alhafiz Dumyadi din ya kawo ya ce wa sahihu qawlu Abi Ja'far qala wa yuqalu innahu wulida fil 20 min Nisan. An yi manzo Allah sallama a watan Nisan ne, ba 20 ga watan Nisan. Wa qala Abu Ahmad al-Hakim: wulida ba'da al-fil bi 30 yawman. Duk malamai sun kakkawo haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ina so mu tsallake mu tafi ga littafin babban malamin nan mai Albidaya wa Nihaya, wanda ake ce mishi Abul Fida Al-Hafiz Ibn Kathir ad-Dimashqi, wanda shi ma Al-Hafiz Imam Zahabi malamin Wahabiyya ne, malamin Izala ne. Shi ma ga jawabinsa a cikin wannan littafin sa Albidaya wa Nihaya din. Da ta nan ita ma littafin Albidaya wa Nihaya na Al-Hafiz Abul Fida Ibn Kathir ad-Dimashqi, mujalladi na 2, idan mutum ya buɗe shafi na 162, za ka ga ya buɗe babu maulidin Rasulillah, babu maulidin Annabi Muhammadu. A nan muke jan yan uwa, kuna ji wannan fa littattafan malaman Wahabiyawa, ba ma malaman musulunci ba tukun, kamar yadda muka warware. Malaman Wahabiyawa da kansu suna rubuta littafi sukutun su masa suna babin maulidin Annabi Muhammadu, wanda yake nuna jahilcin wanda ya taɓa wai zuwa wai dai ba su satan ansa. Wai kun taɓa jin an ce babu maulidi a Ahalari? Aka ce babu. Kun ji a Ishmawi? Aka ce babu. Kun ji a Izziya? Aka ce babu. Ya ce to wannan yake nuna muku ma maulidi ba addini ba ne. Wannan yana maka cewa ashe wannan malamin a wannan lokacin jahili ne na littattafan nan, ma'ana bai karanci wannan littattafan ba, kawai shi wasu waje ya sani a addini. Idan har da a tafi da addini da irin wannan hayaniya da wabarando, ka tara jahilai a gaban ka ce musu kun san kaza, in sun ce a shikenan babu. To ko kai din ne da kake da awan ilimi, in baka sani ba ina ruwan mu? Ka haƙura ka koma wajen malamai su nuna maka. To wannan malamin Wahabiya ne, ya yi littafi guda, wannan littafi na Abul Fida Al-Hafiz Ibn Kathir, ya ware babi mai suna babu maulidi Rasulillah, babin maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya tabbatar da shi ma cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar Litinin. Bayan ya kawo falalar ranar Litinin, ya kawo abubuwan da ya faru ranar Litinin kamar yadda muka jero, wanda ke cewa wai shi ai mutuwa ma an yi Litinin ne, rayuwa ma Litinin. To in an yi mutuwa Litinin, rayuwa Litinin, mun karo wasu abubuwan, sai kowanne ka zaɓi wanda za ka yi. Ka yi na saukan Suratul Ma'ida, ka yi na ranar mutuwa, ka yi na ranar Fatu Makka, ka yi na ranar shiga garin Madina, ka yi na ranar haihuwa, ka yi na ranar abin da ka za ka yi. Allah ya taimake mu. To bayan ya kawo wannan, Alhafizun da kaso ya yi bayani mai faɗi, ya ƙara babi na gaba, ya ce sifatu maulidihi ash-sharif sallallahu alaihi wasallam, yanda aka yi sifar haihuwar Annabi Muhammadu, annabin nan maɗaukaki, sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne ya dinga kawo, ya ce kad taqaddama anna Abdul Muttalib lamma dhabaha tilka al-ibla al-mi'a an waladihi Abdullah hina kana nazara dhabhahu fa sallamahu Allah ta'ala. Bayan yayi bayani akan baban sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da zuwa auren Annabi sallallahu alaihi wasallama da mahaifi, auren sayyidina Abdullahi baban ma'aiki, da kuma sayyidatuna Aisha salam. Sai yake cewa, sai ya ba da wani kisan da muke faɗi ana ganin ƙarya ne.
Na'am.
Fa hina dakhala biha wa ilaiha hamalat bi Rasulillah. Sai kawo kissan wannan matar da ta nemi
Mu yi hankuri, network wurin malam. Yau ni da kaina kun ga ba ni cikin, kun ga ina mura. Wallahi kun gani da kaina yau. Yau ban jin daɗi. Muna kiran malam, ku yi haƙuri. Jama'a, ku mini addu'a don Allah, ku mini addu'a. Muna roka addu'a. To jama'a, ku mini addu'a don Allah, ku mini addu'a. Hajiya Halima Kila, Sheikh Tijjani, Sheikh Tijjani Ahmed, na ganka. Addu'a muke roka. To alhamdulillah mun samu malam, ga malam. To masha Allah. Network malam na ba da mishkila. To bismillah Shehu.
To bismillah Shehu. Na'am, sarki zaki.
Na'am.
To muna jawabi akan yanda wannan malami yake kawo haihuwar Sayyidatuna Amina da ta yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am.
Yake faɗin cewa yayin da baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sadu da mahaifiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai ta ɗauki ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa afda ilaiha hamalat bi rasulillah. Da Sayyidatuna Amina ta ɗauki cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa qad kanat Ummu Qanal Raqiqatu bint Nawfal, ukhti Waraqa bin Nawfal, tawassamat ma kana baina aynai Abdullah qabla an yujami'a Amina min an-nur. Akwai wani haske da yake fuskan baban Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abdullahi. Wannan hasken haske ne na yake goshin baban Annabi Muhammadu. Kafin ya sadu da mahaifiyar manzo Allah, haske ne a goshinsa, wanda shi wannan hasken shine sirrin siryanin Annabi Muhammadu. Da ta ɗauke cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya hasken ya bar goshin Sayyidina Abdullahi ya koma cikin Sayyidatuna Amina, wanda muna yawan ba da labarin cewa Annabi Muhammadu haske ne, sai ana yi wani tawili wanda wannan tawilin ba shi da amfani. Bayan ta ɗauki ciki, fa waddat an yakuna zalika muttasilan biha, yayi bayanin yadda wata mata ta so ta samu wannan cikin, ta samu wannan, ta so ta kusanci Sayyidina Abdullahi baban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da aikin asha domin ya yarda a yi zina da wannan da ita a haihu, amma haka bai yi ba. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an haife shi ya kawo bayani cewa qala Muhammad ibn Ishaq fa kanat Amina bint Wahb ummi Rasulillah. Sayyidatuna Amina mahaifiyar Annabi Muhammadu yar Wahab, Allah ya kara mata yadda.
Amin.
Tahaddasa annaha utiyat, tuhaddith, tana ba da labari annaha utiyat hina hamalat bi Rasulillah, lokacin da ta ɗauki cikin Annabi Muhammad sallallahu an zo mata, faqila laha, aka ce mata innaki kad hamalti bi sayyidi hadhihi al-umma. Wannan yake nuna maka cewa mahaifiyar manzon Allah ta taka mukamin da mahaifiyar Annabi Isa, Sayyidatuna Maryam, in banda nassi ba ta samu abin da mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta samu ba.
Amin.
Domin na farko, ko nassi ya tabbatar ko bai tabbatar ba, Isa dai bai kai Muhammadu ba.
Sam.
Wannan nassi ya tabbatar da.
Sam.
Sannan nassi na biyu, na'am.
Na ce sam bai kai ba, bai kai ba.
A Isa wane Isa na magana manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai aka ita ta samu Annabi ne, ita kuma ta samu Annabi Isa. Iya wannan ya fi ƙarfin duk nassin da ya zo. Sannan na biyu, mukashabar da Allah ya sai tuna Amina ba ai wa sai tuna Maryamu ba. Ita da Maryamu mala'ika ɗaya ta gani ta gigice ta zuzuce a cikin yanayinta kamar yadda muka ji Alkur'ani na ba mu labari. Sai tuna Amina kullum lamarin mala'iku har annabawa har ruhanai har dabbobi tsuntsaye duk ba abin da Allah bai nuna mata ba, duk ta gansu. Wannan kira maka cewa girman ma ba ɗaya ba ne tsakanin Sayyidatuna Amina da Sayyidatuna Maryam alaiha salam. Domin idan mutum ya ɗauko nassi, za mu ce nassin nan Annabi ya mata sogo, ya mata sogo. Annabi sallama bayan Allah ya ce wastafaki ala nisa'il alamin, Allah ya zaɓe ki akan matan dukkanin alam. Manzo Allah ya ce a'a a'a, ya ce Maryamu Sai ma ne ba za fa kira aka ce mata innaki qad hamalti bi sayyidi hadhihi al-umma, ke Amina kin ɗauki cikin babban mutum a wannan al'umma, shine manzon Allah. Fa idza waqa ila al-ardi, idan har annabi ya isa ƙasa, fa quli, ga addu'an da muke so ki faɗa masa: u'idhuhu bil wahidi min sharri kulli hasidi, min kulli barrin ahidi, wa kulli abdin ra'idi yadhudu anni za'idi, fa innahu inda al-hamid majidi hatta arahu qad atal mashahid.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ta dinga bayani ga wannan addu'o'in, Allah ya mata wahayi. Sai tuna Amina, Allah ya mata wahayi. Kamar yadda masani a
Jama'a mu yi hankuri, network na damun Shehu, ga kuma mura na damuna. Gashi kuma yau babban rana, wata 12 ga wata na Rabiu Awal. Eh jama'a. To alhamdulillahi, to gashi network na damun Shehu ya bari yau ba mu ji daɗin program ba, amma alhamdulillah muna dan jin daɗin kan da malam yake muna kaɗan kaɗan muna ji. To a bismillah Shehu.
Da ke muna jama'a ya kai inda ya kai da mutum da ya network tun da rana ma baya ƙarfi.
Wayyo, alhamdulillah, to mun gode ma Allah.
Eh wallahi muna mabiya jama'a, jama'a ne daga yau gobe kan ma ko kiran waya mutum ya mutum ba zai samu ba sai yayi da kyar.
A ko.
Wallahi ka san mu yan dariƙa mun saba tsinka network tsaban nauyi.
Oh, to ka gani ko? Alhamdulillah, to mu je mu.
Eh tsaban. Na'am. To yana ba da labarin yadda sai tuna Amina ta haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ta ga haske, an mata ishara, an mata wahayi, har ilhama an yi sai tuna Amina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau kuma wani zindiki da baccin sama kullum tusa yake yi, amma sai zo ya zagi mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya more. Wallahi baka more ba, in ka ji lahira ya kada duk wanda ya zagi iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wallahi sai ya yi mamaki. Domin muna jin sai ta Amina har ilhama Allah yana mata, gashi nan a littafin malamin Izala yana tabbatarwa, ko bai kareta ba. Wa ayatu zalika annahu yakhruju ma'ahu nurun yamla'u qusura Busra min ardi Sham. Ayar da yana muke cewa wannan dan da muke so ki haifan ya zo, haske ne fito, asalin haske, bayan da wasu wayan an ce annabi haske ne su ce maka wai haske ne, wai annurul ma'anawi ne, kamar yanda yanzu ya haskaka duniya da ilimi. To in haka ne na amfani mu ce masa haske, to kowa ma haske ne kawai shikenan ai. Kowa ma haske ne, turawa sun zama haske. Ashe hasken da ake nufi haske ne hissan wa ma'anan, haske ne ya doso, wanda hasken da ya kai ga cewa karfinsa ba a taɓa samun haske ya zo ya karya katanga irin katangan Kisra wannan lokacin. Wannan sai hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To lokacin sai tuna Amina alaiha salam ta haife shi, an ga mata ga alamu, fa idza waqa'a fasammi Muhammadan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan annabi sallama ya sauko kasa, to ki ambace shi da suna Muhammadu. Fa inna ismahu fi tawra, sunansa a Taura Ahmadu, yahmaduhu Ahlus samai wa ahlul ard. Mutanen sammai da mutanen kasai dole su gode annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wasmuhu fil injili Ahmadu, sunansa injila ma Ahmadu, yahmaduhu Ahlus samai ahlul ardi. Amma wasmuhu fil qur'ani Muhammadu, a Taura sunan shi Ahmadu, A Injila sunan shi Ahmadu, amma a Taura, a Qur'ani sunan shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine ya dinga ba da bayani, ya ce wa hadha wa dhaka yaktadi annaha ra'at hina hamala bi alayhi salam ka annahu kharaja minha nurun ada'at lahu qusur ash-sham, thumma lamma wada'athu ra'at iyanan ta'wila dhalika kama ra'athu qabla dhalika ha huna, wallahu a'lam. Yace wannan yake nuna maka haihuwar manzo Allah ba dukan jini aka dinga samu mai karni mai wari wanda sai an bayan ta saka turare.
Sallallahu.
Duk wani wanda yake magana shi ɗaya ke da annabi, in ka je ɗakin haihuwarsa kai ba samu ba wanke ba, ka kwan a ciki guba ya kar ka. Amma annabi sallallahu alaihi haske ne, tsagwaron haske a cikin ɗakin. Saka a sarki zaki, na ga muna da matsalar network, ga lokaci kuma ya taɓa. Ina ga wannan abin da muka karantan kawai la'alla za mu kura da shi. Sannan wani lokacin in mun zo, in Allah da kafin wata ya fita, za mu yi ƙoƙari mu ciki ta tarihin haihuwar manzo Allah ta hanyar ruwayoyi ingantattu, domin yan uwa su ji wannan karatu mai muhimmanci. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu.
Amin, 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 shehu na. To shehu, mun gode sosai da wannan inda aka tsayar da mu. Insha Allah za mu zo mu ci gaba. Ni kan kaina mura ta kama ni ne, ta iya ni sosai. Yau aka program na biyu ke ga da muka zauna. Wallahi. Mura kuma na san ba kowa ba ne. Ba kowa ba ne.
Sarki zaki.
Ba kowa ba ne, 'yan izala suka wulgo min mura, kuma Mala Alkanawi shi ya wulgo saboda kan mu yi maulidi. Su suka wulgo mini wannan ciwo. Amma alhamdulillah mu yi maulidin lafiya.
Al-Imam al-Fata ya raddi ai. Yace a hasbuhu mut inna aishaka amtadu.
Na'am.
Fa huwa fi dunya wa fi din sayyid yuqadu bihi jayshan wa yu'minu masjidu wa yu'maru masjidu. Manzo Allah sallama, in mutum ya ce wai dai cije sai an yi lamarinsa ne, to sai dai ya koma ga Allah, amma za mu yi ta yi.
A za mu ta yi, gashi nan muna yi.
Rayuwarsa da ta gurbata.
Na'am, gashi nan muna yi, gashi nan muna yi, gashi nan muna yi. To jama'a, kun ga network ya damu malam, shi yasa wala Allah in mun ce za mu ɗauki kira kuma still wala Allah ko zatutukan da za ku yi malam ba zai ji ba. Inda muka saya haka da mun so, ban sani ba dai, da mun so malam ya yi mana addu'a, ko dai malam ya so a ɗauki waya, domin na ga network ɗin malam ya dami malam, ya sa karatun kan kansa ba mu iya mun je nisa ba.
Eh, to ina ga za a iya ɗaukan waya a taƙaice, musamman masu gaishe-gaishe, da Allah ya zamo minti 1, masu tambaya kuma kada ya fi minti 2, ko zama koda na minti 20 ko a 10, 15 yayi sai mai addu'a kai, ko 10 ko 15 yayi sai mai addu'a.
Na'am.
Don kar wasu su ga kamar an la'alla suna ta cewa a kai, su ga kamar an ki a tattauna ne akan masail addini, tunda a wannan shine al'adan ku na gabatar da karatu.
Masha Allah.
Allah ya taimake mu.
Amin, amin. To masha Allah, masha Allah. Jama'a, hanya na buɗe wayanda za su yi kira, insha Allahu a yi kira. To an kira kola ya kuri tsaya kan layi. Yau mun yadda ko kowane abu kai niyyar za ka zo ka faɗi, ka zo ka faɗi. Duk da wallahi muna Yau mun yafe wa kowa.
Ya faɗi.
Yau zo
Eh, kowa ya faɗi masa.
Kira ma ka zage ni ma, wallahi mun yafe maka yau. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola.
Bashin da ake bin da kake bi ɗin nan ka yafe.
A ba shi ne ban yafe ba, ba shi ne a kamin kuɗi na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola.
Alaikum salam, sarki zaki.
Na'am kola, sunan ka daga na yake kira?
Sunana Bashir Modibo daga Yola, wanda aka rubuta Albashir Aliyu.
To Malam Bashir Modibo daga Yola, Albashir Ali, to kana tare da babban shehi na Shak Malam Nasir Shak Ado Musa.
Sheikh Malam Nasir, Allah ya saka da alheri, Allah ya rubuta lada.
Amin.
Alo?
Amin, amin, muna jin ka, amin ya rabbi.
Kai kuma Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin ya rabbi, amin summa amin, amin summa amin.
Allah baka lafiya, ka samu ka gama maulidi lafiya, kai maulidi lafiya.
Amin, amin, amin ya rabbi, amin summa amin.
Magana nake so na yi dan tsokaci kaɗan ne.
Tsokaci, to soka.
Alo?
A soka, soka, ai sokaci za ka yi, soka.
Tsokaci nace abin da zan ce dama ba.
Na'am.
Malam.
Ya ƙara mana bayani, in har yana jin mu, ya ƙara mana bayani akan muƙaranan da mutanen nan ba su gane ba. Shine mutumin da zai yadda da, kamar yadda aka yi Sheikh Fatihu ya yi magana jiya, an yadda da tafsirin azumi amma ba yadda da maulidi ba, an yadda da musabaka ba yadda da maulidi. Me yasa ba sa son su kawo maganan din?
Me yasa ba sa son su kama wannan? Okay, mo understand. Na san Shehu ya ji ka.
To sannan kuma ya kamata su gane maulidi fa makarantar karantar da waye annabi. A nan Yolan nan muna da shaida, akwai a lokacin da aka fara maulidi a gidan Sheikh Modibo Zelani, aka ce su bakwai suka fara, amma yanzu mutane dubbai ne suke halarta. Har ma akwai wata inyamura, aka ce irin Ibon nan, tana suna toyan kosai a gefe. Sai wata ta zo ta ce da Allah ita a bata izini za ta shiga addinin wannan mutumin da ake ta tarihinsa, har ta ji tausayinsa wallahi mutumin nan.
Ah, wayo, masha Allah.
Dalilin sauraron tarihin da ake faɗa maganar annabi, ya yi kaza, ya sha wahala kaza, ya tashi maraya, iyayensa kaza, ya yi kaza, ya yi kyauta, ya yi taimako, yana da hali masu kyau, yana da, sai ta ce kai, mutumin nan na tausaya miki wallahi, ina son addini shi.
Wayo.
Dalilin wannan ta shiga addinin musulunci. Saboda haka da Allah mutanen nan ba wai suna ƙi ba ne, abin ya riga ya yi nauyi a zukatansu. Malam ya ƙara bayani, ya faɗaɗa bayani, mu ƙara na tsakanin akwai abubuwa da yawa wanda muke yin su na wanda annabi bai yi su ba, amma ga su yanzu misali ka ɗauki ko da ƙira'o'in nan ba a yi su a zamanin annabi. Me yasa kira Hafsu?
Malam, ina so Da maganar ka.
Bai zamani da tabi'i ba, bai zamani da sahabbai ba, bai zamani da annabi ba.
To masha Allah, mun gode sosai, mun gode sosai.
To sai malam ya ƙara mana bayani akan haka, da Allah ya ƙara.
Okay. Ah, ya kuri kola kola
Mu ba mu daga cikin ma wanda suke ce
Kola sai kan layi, malam zai taliki. To bismillah malam.
Mu ba mu daga cikin wanda suke ce ma Muhammad, mu ba mu yadda cewa ma annabi bai maulidi ba. In ka ji bayanin da muka yi akan menene maulidi, ya kamata ma wannan maganar masu cewa annabi bai maulidi ba su zo su tabbatar mana cewa annabi bai ba.
Na'am.
Mu a tafiyar mu, manzon sallama yayi maulidi, yayi maulidi, kuma yayi farin ciki da maulidi, yayi taro na maulidi, ya ciyar na maulidi. So haka duk wanda zai ce mana manzo Allah bai maulidi ba, ya zo ya kawo mana yanda annabi bai yin ba tukunna. Ka gamsar da mu cewa annabi bai maulidin ba tukun. So haka su musabaka, su wani musabba, wa'innan wasu abubuwa ne wanda duk ijma'i bid'a ne, amma maulidin manzo Allah ba bid'a ba ne ba. Wa'incan ijma'i bid'a ne amma mai kyau, amma maulidin manzo Allah ba bid'a ba ne ba, abu ne wajibi kamar yadda muka yi bayani tun farko. Ba hanyar ma mu karana tsakanin maulidi da wai musaffa, mukanin maulidi da wai tafsirin Qur'ani, tsakanin maulidi da irin makarantun firamare da sakandare, tsakanin maulidi da gina masallatai da bulak da siminti, tsakanin maulidi babu mukarana. Maulidi wajibi ne, Qur'ani ya tabbatar kamar yadda muka yi bayani a farko. Allah kuma ya taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am.
Wa alaikum salam ta'ala barakatuh. Okay, next caller na ga ya samu mishkila nan ya sauka. Alright, bari mu ɗauki na biyu ko na uku kuma kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu caller.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am caller, sunan ka daga nake kira caller? Caller, ya sunan ka daga nake kira?
Sunana Umar da Libya.
To Malam Umar daga Libya, to kana tare da babban shehu na Sheikh Malam Nasir Ado Musa.
Masha Allah, ina wa Sheikh Nasir Ado Musa fatan alkhairi.
Masha Allah, yana jinka.
Masha Allah.
Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara basira. Gaskiya muna jin daɗin karatukan nan ko da lokaci idan za su yi karatu muna bibiyar su, muna jin daɗin su.
Masha Allah, masha Allah.
Amma akwai abu guda da nake so idan malam ya yarda, ina buƙatar namban malam.
To, in malam ya yarda.
Eh to insha Allah ka rubuta namban WhatsApp ɗinka, dan turo maka insha Allah, ka rubuta akan shafin Sarki Zaki.
To, in ji malam.
Zan turo maka.
Eh, malam ka rubuta namban zai turo maka.
Ina godiya sosai sosai Sarki Zaki, kai ma Allah ya ƙara maka lafiya, na ji kamar kana mura ma.
Eh, sun turo mini ne.
Na ce Sarki Zaki ne ina maka fatan alkhairi, na ji kamar kana mura ma.
Eh wallahi alhaji gaskiya ne. Wallahi mura ta kama ni sosai.
Allah ya baka lafiya.
Amu, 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 amu ya rabbi.
Mun gode da wannan, muna godiya, muna godiya da wannan karatukan da ake yi, muna godiya sosai sosai, muna yin murna sosai sosai wallahi.
Amin ya rabbi, amin. Wallahi mun gode, mu ma mun gode, mun gode.
Dama kawai dan gaishe ku ne, na hau ne ina kallo, yanzu na ce to bara na kira.
To masha Allah, mun gode, mun gode sosai, mun gode.
Na gode.
Caller na ukun ga ya drop, bari in ga na hudun ga ya drop. To jama'a, ina gani
Ina ga sarki za ka ne Nan mu tsaya.
ga shi nan ya kira. Ya kira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller. Na'am caller, sunan ka daga nan ya kira, caller?
Suna na Abdulsalam, ina kira nan daga Kuwait.
To Malam Salam da ƙasar Kuwait, kana tare da babban shehi na Sheikh Malam Nasir Sheikh Ado Musa.
Masha Allah, ina malam fatan alheri, ina malam jinjina ƙwarai sosai da irin wannan balagalan karatu da aka zo aka yi mana tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah Ubangiji ya sa yadda muka ga shigo wannan maulidi lafiya. Allah Ubangiji ya gwada mana ƙarshen sa lafiya a karma annabi da Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Masha Allah, sosai ƙwarai karatu malam, wallahi mun ji daɗin karatu sosai. Kamar ka a tsaya a ci gaba, amma network ya zama na yana kakkasa, amma masha Allah, Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Allah Ubangiji kuma ya riƙe da hannayen, Allah ya riƙe da hannayen.
Amin.
Kuma sarki zaki, kai kuma ina maka fata alheri, Allah Ubangiji ya sa sauƙin mura, Allah Ubangiji ya ba da lafiya.
Allah ya sa.
Amin.
Allah ya jinkiri, muna ganin ƙoƙarin jihadin da ake ta yi sosai insha Allah.
Masha Allah. Mun gode.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Masha Allah.
Amin.
Allah ya sa ai maulidi lafiya duka a tashi lafiya.
Amin ya rabbi, amin summa amin, amin summa amin. Mun gode sosai.
Godiya kuma ina jinjina malam sosai wallahi. Ina barin lambar malam in dai zan same ta insha Allah.
Masha Allah. Insha Allah, kai ma ka zana number ɗinka, malam ya get back to you insha Allah, ka zana kan shafin nan, malam ya kira ka.
Insha Allah, in sun zana akwai ɗaya daga cikin wanda muke da almajirai. Insha Allah za su tura musu insha Allah.
To ka ji ko malam, ka zana number ɗinka, almajirai za su turo maka in Allah ya yarda.
To masha Allah, muna godiya, muna godiya. Assalamu alaikum.
Masha Allah. Wa sallallahu, mun gode, mun gode. To ina gani jama'a mun aje ta nan. Oh, Allah. To gashi nan.
Yawa, addu'a ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller. Caller, gyara network ɗinka. To shi dai malami muna addu'a na cut, na cut. Eh.
Mun gode sosai, sarki zaki.
Na'am shehu na.
Muna fatan a yi maulidi lafiya.
Amin.
Muna kuma roƙon Allah ya ƙara wa shehunan mu lafiya, ya ƙara musu nisan kwana.
Amin. Amin.
Mu kuma wannan aiki da muka ɗauko, Allah ka sa muna yi domin ka.
Amin.
Kuma duk kusan mu Allah ka sani mu bayinka ne gajiyayyu, Allah ka yafe mana.
Amin.
Abinda mu sani ba kuma Allah ka haska mana mu san shi.
Amin.
Allah kuma ka sa mu samu kyakkyawan jagoranci kamar yadda ko da yaushe muke fatan hakan. Allah ka tashe mu tare da shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ka ƙara mana murna da farin ciki a wannan wata, ka ƙara mana shari'a ga wannan mai wannan wata. Darussan da ake karantarwa wajen maulidi, Allah ya ba da ikon ɗauka ga dukkanin yan uwa.
Amin.
Sannan kuma wanda zuciyarsu yake da mummunan kulli suke kamar yin maulidin annabi wani mummunan abu ne, Allah ka ganar da su, mun san kai ne baka ganar da su ba.
Na'am.
Rabbana atina fid dunya hasanatan. Muna tawassuli da wannan wata. Yan uwa suna nan da yawa suna neman bukatunsu, suna neman addu'o'i a wajen mu. Allah suna kyauta mana zato. Allah muna tawassuli da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka biya duk bukatun kowa da namu da wanda suka roƙa da wanda ba su roƙa ba da wanda suka roƙa da wanda suka bayyana ba. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin فاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين. Allah ba da lafiya sarki zaki.
Amin, amin.
Masha Allah.
Shehu, na gode, mun gode sosai, mun gode. To jama'a, zan bar ku, zan yi sallah, mu ɗan sha magani, mu ɗan yi bacci kaɗan. Mun gode sosai, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.